Tabaraka ya yarda, suka kuhancira aka maida ta.
Ina kuke ma abota bibiyar wasan kokowa gargajiya? Ko shirya, kallo na nan tafi. Da alamu za ta sake haɗawa fafatawa tsakanin Issaka Issaka da abokin karawar shi na dogon lokaci Aibo Hassan, a wata fafatawa da za yi a kofin shugaban ƙasa ko Coupe du Président shekarar 2026 wanda za a fafata a Doso. 'Yan kokowan da aka ware wanda za su wakilci jihohinsu a wannan fafatawa an fito da sunayensu, kuma daga bisani wannan abu zai yi matuƙar ƙayatarwa duba da irin 'yan kokowan da aka gayyato. Fitattun 'yan kokowa da aka fito da su daga jihohi guda takwas ko kuma 'yan kokowa 16, biyu daga kowace jiha. An bayyana sunansu, wanda daga ciki akwai manyan 'yan kokowa wanda za su ba ku mamaki. Kamar yadda sanarwar ta fito dai, babban kofi na shugaban ƙasa wanda za a fafata ƙarƙashin jagorancin Premier Minister Ali Lamin Muhammad Zain da ministan wasanni, haka zalika da tawaga ko kwamiti na kokowa wanda za a fafata a Doso. An fito da sunan 'yan kokowa na jihohi guda biyu kamar yadda aka bayyana, sai dai kuma in wasu jihohi sun canza sunayen 'yan kokowansu. A wannan tsari na musamman da ake fafatawa tsakanin 'yan kokowa 16 a kowace jiha, ɗan kokowa biyu. Har turo 'yan kokowanta guda biyu, Issaka Issaka ko Kadiri Abdu da Dala Abani. Haka zalika Shebu Arji da Aibu Hassan su za su wakilci jihar Maradi. Hafizu Hassan da kuma Ila su ne za su wakilci jihar Tawa a fafatawar da za a yi. Tillabéri kuma ta turo 'yan kokowanta Usman Hassan Shambiye da kuma Salha Mamman. Murtala Abdu da Ayuba Hassan su ne za su wakilci jihar Agadez a fafatawar da za a yi. Jihar Diffa ita kuma ta bada Mansur Isa da Sani Lawan wanda za su wakilce ta a fafatawar da za a yi a wannan kwambala wadda jihar Dosso za ta amshi bakunci. Zandar kuma ta turo Rabe Umaru da Murtala Abdu. Wannan su ne 'yan kokowa guda 16 wanda aka bado sunayensu wanda za su wakilci jihohinsu a fafatawar da za a yi tsawon kwana 2 a jihar Dosso. Saboda haka ba shakka akwai jajirtattun 'yan kokowa wanda za su wakilci jihohinsu a wannan fafatawa. Saboda haka ku kasance cikin shiri domin ba idan ku abinci da nishadantuwa da babban wasa na kokowa gargajiya wanda ake yi a ƙasar mu jamhuriyar Nijar, domin haɗin kai da kuma ƙara zumunci da danƙon so da ƙauna tsakanin al'ummar ƙasar mu. Kofin shugaban ƙasa shekarar 2026 a jihar Dosso, insha Allah.